Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaggah na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tsawon lokaci a hankali ta ji bugun zuciyar nashi na daidaita tun tana saurara, tana sauke ajiyar zuciya. Har wani irin haske ya yi firo da ita, a mugun firgice ta farka daga bacci, bakinta ɗauke da salati. Zufan da ya feso kan goshinta ta yarfar, ta ɗaga ido wuraren ƙarfe 2:30 ta ganta a kan gado. Ta ƙare ma kanta kallo, ga shi nan har an lulluɓe ta da duvet. Da sauri ta tashi zaune tana kalle-kallen ɗakin, sai ta ga babu kowa. Saukowa ta yi daga kan gadon slow, ta buɗe bayi ta leƙa, ta ga babu kowa a ciki. Da sauri ta fito daga ɗakin ta nufo waje. Juye-juye take tana tuno mafarkin ta, ƙirjinta na bugu. Ko dai bai dawo ba har yanzu, to ina yake? Waige-waige ta shiga yi tana buɗe doors one by one, har yanzu ba ta gan shi ba. Hakan ya sa ta sauka ƙasa da sauri, nan ma ta ga baya main falon shi. Babu ma kowa a sashen. Wasu hawayen da bata san da su ba suka ciko mata ido. Wani fashewa ta yi da kuka ta ɗora hannunta a ka. A shagwaɓe ta ce, "Ina kake to?" Har bayan curtain sanda ta leƙa, ta lalleƙa ƙasan rugs, gaba ɗaya ta firgice ta damu kamar wani cinnaka take nema. Da sauri ta fita ta yi ɗayan room ɗin shi. Buɗe ƙofa ta yi ta shiga, babu kowa a falon sai uban ƙamshi da tsananin sanyin AC na ta aiki shi kaɗai. Wani bugu ƙirjinta yake, a ruɗe tana hawaye ta nufi sashin inda gadon shi yake. Buɗe ƙofa ta yi ta shiga turus ta tsaya a wurin. Tana kallon shi tana share hawayenta cikin ajiyar zuciya. Khalid ta gani yana daga zaune a kan gadonsa, ya yi shiru ya jingina kanshi da lallausan crown ɗin gadon. Kana ganin shi ka san ba lafiya yake ba. Waro idanun shi kawai yayi yana kallon ta, ita ma shi take kallo, ƙirjinta na tsananta bugu kamar za ta tashi sama. Kasa jure kallonsa ta yi ta juya za ta fita daga ɗakin da sauri kuma a hankali cikin muryar shi mai sassaita zuciya ya ce, "Twinkle, zo mana." Ɗan juyo kai ta yi ta kalle shi, wasu sababbin hawaye na taruwar mata. Haka nan ta ji tana wani irin mugun jin tausayin shi. Shi kaɗai ne a duniya take gani yana mata so irin wanda za ta yi alfahari da shi. A hankali Khalid ya buɗe mata arm ɗin shi ya gyaɗa mata kai alamar ta zo ta yi hugging ɗin shi. Ai kuwa da gudu ta taho ta faɗa jikin shi ta ƙara fashewa da kuka sosai. Tana ɓoye fuska a ƙirjin shi tana shashsheƙa. Shi ma wani ƙanƙame ta yi sosai ya kasa ce mata komai. Sun daɗe a haka kafin ya ciro ta daga jikin shi. Sanda ya goge mata hawayenta tsaf ya ɗago fuskarta. Can ƙasa ya ce, "Bahiya, ki yafe ni don Allah, kar ki azabtar da ni akan abubuwan da na miki. Baby, ina son ki da yawa, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba, please ki yafe ni." Kafe shi da ido ta yi tana tuna duk abubuwan da ya mata. A hankali ta goge ƙwallon da ya zubo mata ta ce, "Ka ga fa ko bacci ba na iya yi sai dai ya ɗauke ni dole. Tunda ka daina kula ni ka jefa ni a wani hali. Sannan ka san ina da ciki but you keep ignoring me. Wallahi ni dai ta zalunce ni sosai. Ba zan iya daurewa a kan hakan ba. Amma hakan na dawo. I love you, ina son ka." Ta fashe mai da kuka at the same time tana neman toshewa hannunta. Khalid ya kama hannunta gam tare da lumshe idonsa. Wasu siraran hawaye ne suka gangaro kan kuncin shi masu mugun ɗumi. A hankali ya buɗe idanun shi da suka yi jajir ya kalle ta, ita ma shi take kallo a ɗan razane. Ganin da gaske hawaye yake mata. Hannunta ya ɗaura a kan fuskar shi ya ce, "Baby, ki rama to in hakan zai sa ki daina jin zafin shi a ranki. Ni dai ki yafe min, ki daina min wannan kukan naki. Slap or beat me up. Ki min duk abin da kika ga dama in har zai sa ki huce, amma wallahi wallahi." Muryar shi ya fara rawa da ƙyar ya ce, "Wallahi wallahi ba zan iya barin a cutar min da ke ba. Lokacin da na gan ki a gadon asibiti ba ƙaramin tashi hankalina ya yi ba. Ba na so ki tafi ki bar ni. Yau kika bar ni a hakan ba zan ma iya yin bacci ba. Wife, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kawai ki hukunta ni ta ko'ina ma, amma don Allah kar ki sake jin maganata har da zai sa ki nesanta kanki da ni. Please Twinkle, kar ki rabu da ni kin ji? Please baby." Gaɓoɓin jikinta duk sun mutu take kallon shi tana masa kallon kamar shi kanshi a yanzun bai san wani irin so yake mata ba.
Da ta ƙi jin shi a kan maganar Junnut, bayan nan ma a kan abubuwa da yawa ta san ita ta yi sakaci. To me ya yi ma da zai ba ta haƙuri har haka? Ko don ya wulaƙanta ta na ɗan kwanaki? Mutuwar zaune ta yi tana kallon yadda yake mata fuska kyanwa yana ƙifi-ƙifi da ido. Janye hannayenta ta yi daga kan nashi tana girgiza mai kai, tausayin shi duk ya cika mata zuciya. Ga shi ya yi laƙwas kamar wanda bai da lafiya. A hankali ya ɗaura kanshi a kan ƙirjinta ya rungume ta sosai. Ya sake sakin wani ajiyar zuciya. "Please baby, ki yi haƙuri, I'm sorry for everything, I'm sorry." Ya sakar mata wani nishi, a hankali ta ɗaura kanta a kan kanshi da ke ƙirjin shi. Cikin sanyin murya ta ce, "To ka daina ba da haƙurin please, ka ga jikinka ya fara zafi." Maƙe mata kafaɗa ya yi kamar ƙaramin yaro ba tare da ya ɗago ba. Lumshe ido ta yi sabida yadda numfashinsa ke taɓo gangar jikinta kamar ta san ya yi nadama sosai. A hankali ta furta, "Na haƙura, na yafe ma, kai ma ka yi haƙuri ka yafe min. Ni ma ai na maka abubuwan da bai dace ba. Ya kamata in ringa sauraron maganarka. Na san hala na sha maka maganganu marasa daɗi a matsayinka na mijina, amma daga yanzu ba zan sake ba, I promise." Da sauri ya ɗago kanshi tare da ɗaura hannun shi a kan lips ɗinta, hawaye suka taru. Ta ɗaura hannunta a kan fuskar shi ta share mai fuska kafin ta janye hannun shi daga bakinta. A hankali ta ce, "Ba zan ƙara bari mijina ya zubar da hawayensa a kaina ba. Never." Ta ɗago ta dube shi cikin turo mai baki ta ce, "Za ka daina zuwar min a mafarkina? Please ka daina zuwa." Kawai ya gyaɗa mata kai yana murmushi da ke mugun ƙara masa kyau. Hannunsa shi ma ya sanya ya share fuskarta da sauran hawayenta a hankali har ya saukar da hannunsa kan lips ɗinta. Ya ce, "Kin yi sallah?" Girgiza mai kai ta yi alamar a'a, ya ce, "To mu je na miki wanka ki zo ki yi sallah." Ta ɗan harare shi tare da maƙe kafaɗa tana turo baki, "Ni da kaina zan yi." Hannunta ta ɗaura a kan ƙirjin shi a shagwaɓe ta ce, "Ni dai ka zauna a nan kuma kar ka kalle ni." Wani irin murmushi ya tun kafin ya ce uffam, da sauri ta tashi ta shige bathroom ɗin shi. Yana daga zaunen a hankali ya ware idanun shi yana wani irin kallon ƙofar bayin. Ji ya yi kamar ana sauke mai wani irin ruwan sanyi a kan shi. To bata wani daɗe ba ta fito cikin bathrobe ɗin shi pure white, ta kama sumar kanta da towel. Ƙarasowa wajen shi ta yi za ta zauna a gefen shi. Ya jawo ta ya ɗaura ta a kan jikin shi ya matse ta sosai yana shaƙo daddaɗan ƙamshinta. Murmushi ta saki tana nuna masa yadda fatar ta ya daɗa haskawa har da na fitina. Kwaɓe fuska ya ce, "Let me stress you out. Na ga kamar daɗin ya miki yawa." Ta ce, "No, ba dai yanzu ba, ka bari sai mun koma can ɗakin tukunna." Ya ce, "Ok, to yi sallah mu tafi." Daga nan ta miƙe ta nufi closet. Washe gari, yau sai wajejen ƙarfe 9 saura Carl ya shigo part ɗin riƙe da ledojin Shoprite ‘Yan daidai guda biyu, jikin shi sanye da bright blue polo shirt wanda ya masa ɗas a kan dark blue jeans ɗinsa. Wani shiru gidan ya ɗauka, komi a kintse. A gurguje ya duba ta kan dining ya ga nothing was there, jikin shi ya bashi bata ci abinci ba. Bedroom ɗinsa ya nufa straight, already ya same ta har ta sauya zuwa kayan bacci ta kwanta. Ajiye ledar ya yi a falon shi ya shiga closet. After like 10 minutes ya fito sanye da zallar sweat pant ɗin shi. Ta gefen gado ya iso, a hankali ya tsuguna kusa da ita ya kafe fuskarta da ido. Duvet ɗin ta lulluɓe jikinta da shi ya janye. Tun daga kan farar fatar wuyanta yake kallon ta har saukar da idanun shi a kan flat tummy ɗinta. Da ma rigar baccin da ta sa irin lallausar ɗin. Hannu ya ɗaura a kan cikinta yana wani irin kallo yana murmushi mai ƙayatarwa. Ɗan ɗagowa ya kalli cikin sai kuma ya ɗaura dukkan hannayen shi a kai yana wani irin murmushi. A hankali ya ce, "Hello, little twinkle." Ji ya yi Bahi ta yi juyi, hannun shi ta riƙo tana bacci amma ba ta sani ba. "Ki tashi mana." Ɗan motsin da ya ji ta yi ya sa ya ɗago kai ya kalli lallausan idanunta, a hankali suke warwaruwa. Haɗa ido suka yi, da sauri ta ɗan miƙe, shi ma tashi ya yi da ita. Yana taɓa gaban goshinta wanda ya ji kamar har lokacin da zafi. Cikin muryar bacci ta ce, "Har ka dawo?" Kiss ya mata a goshi ya ce, "Sorry baby, na daɗe ko? To mu je ki ci abinci sai ki sha maganinki." Gyaɗa mai kai kawai ta yi tana bin shi da kallo, shi kuwa lips ɗinta ya kafe da ido. Kasa daurewa ya matso dab da ita. Sun daɗe a haka sannan ya sake ta, idanun shi na faman ƙanƙancewa. Kilishi mai daɗi da ya zo da shi ta yi serving ɗinsu. Suna ci gaba ɗaya ta shagwaɓe ta yi lamo a ƙirjin shi. Yana daɗa shafa gadon bayanta time to time.
Ɓangaren Alhaji Ahmad kuwa, yana isa Fasiya ya samu komai ya daɗa rugunsumewa tsakanin Jahan Khatun da magadan mulkin daular. Ba a iya wanka ma bare ma sallatar gawar Dilshad ba, sabida warin shi ya yi yawa. Wanda suka iya kange ta a rami sun ce warin zai iya sheƙar da masu ƙwararren kwana. Ga nan Jahan Khatun ta ajiye manyan bokaye da matsafa a gefe, ƙorafi kan ƙorafi. Ta ƙi ta zauna don sam ba ta so magadan daga musulman ƙwarai jarumai su karɓi mulki. Niyyarta in ta maye gurbin Dilshad sai ta tafiyar da rayuwa kamar yadda tarihinsu yake bi, tun daga zuri'ar Saiful Maliki da su Badi'atul Jamal. Jahan ita ma tana so karagar mulki ya zamto yana wajenta, amma mijinta ne sarki kuma sai yadda ta yi da shi. Yau kwana 2 kenan hankalinta na kan wajen gumurzu a kan mulkin daula. Ba laifi da taimakon bokayenta ta ci nasara, har yanzu dai ba a yi mata juyin mulki ba. To Dilshad Khatun tun kafin ciwon ya tashar mata ta bar mata nasiha akan ta tuba ta bar mulki ga wasu. Jahan Khatun takan tuno da hakan, amma cikinsu ba wanda take jin za ta iya ɗauka bayan wanda ta yi mata a kan Kamil. Shi ɗin shege ne kuma mahaifinshi shi ma ya rasu. Abubuwa sun sha mata kai tunda har rashin ganin Junnut ɗin ma a kan lokaci ba ta ba shi dama ta ji meye dalili ba. Takan ɗauka hala suna shiri ne don ta san ta gaya ma Junnut komai a kan plan ɗinsu ga aurenta da Kal da wanda take shirin yi ma sarauniya da wanda take shirin yi ma sarauta ga mijinta. Ga shi tun da ya zo jiya sai bata gane mashi ba. Haushi ma take ji da ta ga kamar Alhaji ya fi ba da goyo ga mafi cancantar musulmai magadan mulki wanda a halin yanzu take faɗa da fito na fito da su. A kan haka suka samu saɓani. Tun da ya zo take borewa sosai ta ƙi sauraron sa. Har sai da washegari Jahan Ara, Subaya da Kamil suka iso daular domin miƙa ta'aziyyarsu. Shi kam Kamil ya daɗe da tunanin halin da Junnut take ciki don har ga Allah tausayinta yake ji. Lokuta da dama yana mata kallon rashin dacen iyaye na gari shi ne asalin matsalarta. Duk da hakan in ya tuno abubuwan da ya ji ta yi a kan Bahiya sai ya ji kuma yana jin haushin abin da ta aikata. Hakan ne ya hana sa cewa uffam a kanta ma. Jahan Khatun daga ta tado maganar Kal da Junnut sai ya haɗo ƙarya ya mata don ya kashe mata baki. Sati guda mai kyau suka yi a nan Fasiya, amma tsabar abubuwa kunya da ƙasƙanci da take ta ɓullowa su Subaya da Kamil ko wajen gari ba su iya leƙowa ba. Ita kam Jahan Ara dama rabonta da Fasiya tun a kan cikin Sa'ud. Wannan karon ma shiru ta yi ta zuba ma sarautar Allah ido, tana daɗa gane manufar Jahan Khatun a kan mijinsu. Bayan ta sa shi ya ɗage date ɗin auren Subaya sosai take son ya amince da ƙudurinta a kan karɓar sarauta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.